Har muka zo da ita har ƙofar gidanmu. Na ce ɗan jira mu gani, idan ba kowa sai mu yi sauri mu shiga. Ta kalle ni ta ce, "Wai da gaske muna zuwa ɗakin ka ci na za ka yi?" Na kalle ta na yi dariya. Na ce, "Ko ma menene, ki jira mu shiga ɗakin mana." Ta ce, "To ni abin naka ne yana bani mamaki. Wai ka ce mun mu je ɗakin ka ka ci ni. Ni kuma na biyo kan ga ikon Allah." Na ce, "Ko ma ikon mai wane ne, in muka je za ki gani." Na duba, na duba. Ban ga kowa ba, na ce mata ina zuwa. Na ƙarasa, na je na buɗe ɗakin da makulli. Na saki labule, na ɗan tura ƙofar ta tsaya. Na bar ɗakin a buɗe, sannan na dawo na duba na ga ba kowa. Sai na je lungun da take a laɓe, na riƙo hannunta na ce, "Zo mu je, yi sauri mu je." Na jawo hannunta, ba mu tsaya ko ina ba sai cikin ɗaki. Tana shiga na leƙo waje na ga ba mai kallon mu, babu kowa a waje. Na ɗaga labule na tura ƙofan. Ita kuma ina juyowa tana tsaye a tsakiyar ɗakin. Ina zuwa na rungume ta. Tana dariya, na ce, "Me abin dariya?" Ta ce, "Zan ga ikon Allah." Na ce, "To bari ki gani." Na cire mata hijabi. Na fara matsa mata nono a cikin riga. Tana, "Wai da gaske kake, wai da gaske kake?" Burana ta riga ta gama tashi a lokacin. Na fara shashafa ta, ina matsa mata nono, ina shashafa ɗuwawunta. A hankali a hankali bujan da ta sa na ja zi ɗinsa yayi ƙasa. Na saki bujan ya faɗi, daga ita sai wando. Irin ɗan kamfan nan haka nasu na mata. Tana dariya ta ce, "Wallahi zan ga ikon Allah. Ni fa ba abin da zan ce maka, kallon ka kawai nake in gani da gaske in za ka iya abin da za ka yi." Nan na shafa ɗuwawun, na shafa ɗuwawun. Na kama wandon nata na zuge shi na yi ƙasa da shi. Na take shi da ƙafafuna. Sannan na ɗan tura ta baya ta ce wandon ya cire, daga ita sai riga, sai rigar nononta. Nan fa na ja zin rigan, na saki rigar nata na ja ta tayi ƙasa maimakon in cire mata ita ta sama. Na ja ta tayi ƙasa. Nan ma daga ita sai rigar nono suka rage kawai, sai na fito da nonuwanta duka biyu daga cikin rigar na fara tsotse mata su. Na sha mata nono, na sha mata nono. A lokacin ita kuma gaba ɗaya ta riga ta gama tsumuwa. Sai wani nishi take yi. Tana nishi, tana wani ƙara rungume ni, ni kuma sai shan nono nake yi. Jikinta ya fara rawa alamun eh tana so a ci ta ita ma. Na zagayo ta bayanta, na cire mata rigar nonon, na jefar ta yi tsirara. To a lokacin ne ni ma na cire rigata, na jefar. Dama babu singileta a ciki. Na cire dogon wando na, na jefar, daga ni sai gajeren wando, shi ma na cire na jefar. Muka dawo da ni da ita kowa tsirara a tsakiyar ɗakin. Na zo na rungume ta ta gaba, na rungume ta, na shafa ɗuwaiwanta da suke luƙa-luƙa. Na shafa su, na shafa su. Sannan na zagayo ta bayanta, na rungume ta, na cika hannayena da nonuwanta. Na matsa su yayin da burana kuma take gugan ɗuwawunta ta wani kwanto a jikina. A lokacin kawai idanunta kaɗai za ka kalla ka san cewa eh lallai ita ma ta shiga cikin yanayin da tana buƙatar bura. Kasancewarta duƙeƙiya kuma babban mace, doguwa ce ba gajera ba. Da ta kwanto a jikina nan na shafa tsakiyan ƙafafunta wurin cinyoyinta da hannayena duka biyu, na shafo inda gindinta yake, na ji ya ɗan ta yi aski, gashin ya fara fitowa amma bai fito irin da yawa ɗin nan ba. Na shafa, na shafa, na miƙa hannuna na shafo ramin durin nata wurin ɗan tsakanta, na kamo shi na murza mata shi, sannan na sake shi ba. Na kama nonuwanta na riƙe su gaba ɗaya duka biyun, ina murza mata su, ina murza mata su. A haka na ja ta, na rungume ta, na jawo ta sai kan katifa na kwantar da ita. Da na kwantar da ita ne na hau kanta. Na tsotsi bakinta, na tsotsi bakinta sosai, na sumbaci wuyanta. Sannan na dawo da harshe na, na fara zagaye kan nononta da harshe na ina ɗan tsotsa. Can na ɗan cizi kan nonon nata da yatsuna, ta yi wani ihu. Irin ha ɗin nan alamun ta ji daɗi. Na tsotsi nonon shi ma ɗayan na cije shi, ta sake yin irin wannan kukan mai daɗi. Sannan fa na dawo ina ƙoƙarin ware ƙafafunta, a lokacin ne ta ƙi bari in ware ƙafafunta. Na ci gaba da shashafa ta, na sa hannuna a tsakiyar cinyoyinta har na ƙara shafo durinta, sai a lokacin ne na ji wani ruwa mai yauƙi-yauƙi a bakin durin nata, alamun ko kawowa ta ne ko kuma tsabar sha'awa ce ta sa ruwan ya taru.
Nan dai na yi mata dabaru, ina shafa durin nata, ina shafa durin nata, ina sha mata nono, ina murza kan nononta ɗaya da yatsana. Har na samu na yi amfani da hannuna na ware ƙafafunta, sannan na shiga tsakiyan ƙafafunta. A in gaya maka malam, ina soka mata kan burana daidai ƙofar durin nata, ta yi wani ihu, "Wayyo, wayyo," ta ce da ni. Tana nishi. Na dakatar da sokawa. Can ta kwanta, na ƙara matsa mata nono, ban soka ba, iyakan burana ne ka daidai kan zakarin. A nan ne ya shiga cikin durin nata. Na ci gaba da wasa da nononta, ina wasa da nononta, burana kuwa sai zillo take tana wani karkarwa ta matsayin shigar da ita ta nutse a cikin durinta. Ina cikin sha mata nono da na murza kan nononta. Na ciji kan nonon ta yi wani ƙara, "Wayyo." Kawai sai na cusa mata buran nan, lunƙuma mata shi, ai burana ta shige duka luɓus a cikin durin. Ta wani matse ni tana ƙoƙarin ta ture ni gefe, amma ina, buran ta riga ta ratsa ta. Haka na danne ta na dinga surfa mata bura, tana "Wayyo, wayyo, na shiga uku, wayyo, dan Allah ka bari, dan Allah ka cire, wayyo ka cire, ka cire, dan Allah ka cire, bashi haka, tunda ka sa dan Allah cire, banni haka." Amma ina, ban saurare ta ba, haka na dinga lunƙuma mata bura. Can za ta kawo ta ce "Wayyo." Zan na ce "Menene?" Ta ce "Zan kawo, zan kawo, wayyo zan kawo, zan kawo, zan kawo, wayyo, wayyo, wayyo." Can kuwa ta yi shiru alamun ta kawo. Na jin ta yi shiru na daddage na fara lunƙuma mata gwatso. Ina soka mata bura da ƙarfi. Tana ƙoƙarin ture ni. Da na fahimci cewa idan ban tsaya ba za a iya samun matsala sai na tsaya, amma burana ta riga ta nutse a cikin durin nata. Na jira ta sai da ta huta. Ta buɗe idanunta, a lokacin ne na ji ƙarfinta ya fara dawowa, sannan na ci gaba da soka mata bura. Ta tsaya tana "Wai yanzu sai da ka ci ni, dan Allah ka bar ni haka, ka bar ni haka." Amma ina, ni kuma sai lunƙuma mata bura nake yi. Ina soka mata, ina soka mata har nima da ruwan daɗi suka taso, suka taho da gudu. Ba su tsaya ko ina ba sai daidai kan azzakari na suka fito fit. Na zuba mata ruwan nan sut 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 sut. A lokacin ita ma ta kawo. Haka muka kwanta rungume da juna ni da ita. Muka yi shiru ko motsi ba ma yi in banda numfashinmu da ke fita. Bayan da muka huta ne na zare burana a hankali. Kasancewar ni dama gwarzon namiji ne, in ba ci biyu na ma mace ba burana ba ta kwanciya. Na zaro ta ba tare da ta kwanta ba. Ta kalle ni ta ce min "Ashe kai mugu ne." Na yi dariya na ce "Me na muganci?" Ta ce "Ba ka ga abin da ka yi min ba. Kai yanzu dan Allah ka kyauta min da ka kama ni ka ci ni haka. Haka ake yi kawai daga na ɗauka wasa kake kawai shi kenan, wai dan na biyo ka ga abin da za ka yi shi kenan, wai da gaske ka ci ni. Wai yanzu ka ci ni kenan." Na ce mata in ba ki yadda ba zo in ƙara nuna miki. Na kamo ta ta ture ni, ni ba za ka ƙara ci na ba. Haka muka dinga wasa ni da ita a hankali a hankali. Na ƙara ware ƙafafunta tana zillewa gefe, na kamo ta na ware ƙafafunta. A wannan karan kawai riƙe burana na yadda na saita daidai ƙofar durinta ina lumawa ko ta shige gaba ɗaya. Ta ce "Kar ka ci dan Allah ka bar ni haka mana. Ka ga na gaji, dan Allah ka bar ni haka, ka bar ni haka, ko ba ka so in dawo gobe ne?" Na ce "Za ki dawo gobe amma sai na ƙara cinki." Haka ta kwanta ina cinta tana kuka, kuka mai daɗi, kukan daɗi har sai da na kawo, ita ma ta kawo. A haka muka kwanta ni da ita a rungume. A hankali burana ta fara kwanciya, tana kwanciya har ta gama kwanciya sannan da kanta ta zaro ta fito daga cikin durin. Kafin ankara bacci ya riga ya ɗauke ta. Na kalle ta na ga yadda take bacci cikin kwanciyar hankali, alamun ta samu nishaɗi, ta samu gamsuwa yadda ya dace. Na yi dariya ni ma na koma ta gefe, na ɗauko ruwa na kwankwaɗa na sha ruwa sannan na dawo na rungume ta. Haka bacci ya ɗauke.